A ranar Lahadi mai zuwa ne ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Kamaru. Shugaba Paul Biya mai shekaru 85 yana takara a karo na bakwai a jere don sake ɗarewa kujerar mulki. A yaƙin neman zaɓen da za a kammala gobe, 'yan takara na ta ƙoƙarin samun karbuwa a wajen matasa, waɗanda galibinsu ba su san wani shugaba ba illa Paul Biyan. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Kusan rabin al'ummar Kamaru matasa ne. In ji ofishin ƙididdiga na ƙasa, yawan marasa aikin yi ya kai kashi 5% na al'ummar ƙasar, su kimanin miliyan 20. Manyan batutuwan da 'yan takara suka himai da hankali a kai sun haɗa da matsalar rashin aikin yi, da talauci da kuma ilimi. Rajistar wucin gadi ta hukumar zaɓen ELECAM ta nuna cewa mutane kimanin miliyan 6.600 ne za su kaɗa ƙuri'a, da yawansu 'yan ƙasa da shekara 35.
Je suis né, j'ai trouvé le président Paul.
Shugaba Paul Biya na kan mulki lokacin da aka haife ni, yau shekaru na 27 kuma har yanzu yana nan. Ya kamata wani ya maye gurbinsa.
Mais que cela
Ya kamata a samu sauyi, al'amura ba sa tafiya daidai, ku kalli irin munanan abubuwan da ke faruwa a ɓangaren Bamenda.
Tun shekaru 35 kenan da Paul Biya mai shekara 85 yake kan mulki, kuma a yanzu yana neman wa'adi na bakwai. Kashi 75% na al'ummar Kamaru ba su san wani shugaba ba sai shi, kuma hakan bai damunsa. A 2015 ya ce shugaba bai daɗewa kan mulki saboda yana so, amma saboda yana iyawa. Har wa yau kuma yana da magoya baya. In ji wannan matar za ta kaɗa wa Paul Biyan ƙuri'a tare da dukkan mazauna ƙauyenta domin babu kamarsa. 'Yan takara takwas ne ke neman kayar da Paul Biyan, cikinsu har da madugun 'yan adawa John Fru Ndi. To amma a wannan karan 'yan adawar ba su ƙulla ƙawance ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Fasakaurin kayan shafe-shafe da aka haramta na mata wata babban matsala ce a Uganda. Gwamnati ta ce kayan na ɗauke da wasu sinadarai da ke janyo cutar kansa. Amma ganin cewar jami'ai guda takwas ne kawai ke da alhakin tare haramtattun kayayyakin da za a shigo da su cikin ƙasar, hukumomi na faɗi tashin wajen hana shigo da su. Ga Halima Umar Sale da ƙarin bayani.
Wannan bas cike take da fasinjoji, to amma kuma tana ɗauke da kayan shafe-shafe da aka haramta ne sun doshi Kampala. A wannan karan, hukumomi sun tare su, wata ƙaramar tawagar masu bincike kan ƙungiyar 'yan fasakauri da ta shahara. Ana amfani da gidaje a Mpondwe da ke kan iyaka da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a garin Kasese a matsayin ma'ajiyar kayan da za a wuce da su. Duk wata hanyar ƙauye a nan a halin yanzu ta zama hanyar fasa ƙauri. Jarkokin da ke cikin wannan jigilar za su iya kasancewa ɗauke da manja. To amma wannan a zahiri suna ɗauke ne da kayan kwalliyar da aka haramta. Matsalar da ke tattare da kayan fasa ƙauri ita ce hukumomi ba su amince da su ba, waɗanda suka ce suna da illa. To amma gargaɗin bai hana Jane sayan su ba. Ta soma bilicin shekara 4 da ta wuce. Ta ce sakamakon na nan da nan ne, to amma kuma haka illarsa take.
Bana jin na yi wani abu na gari saboda waɗannan kayan shafe-shafe na lalata fata. Fatata ta saki tubus-tubus idan an taɓa. Idan na yi rauni yana ɗaukar dogon lokaci bai warke ba.
Fiye da tan 30 na waɗannan kayan kwalliyar da aka haramta ne aka ƙwace daga hanyoyin shiga ƙasar daban-daban a cikin watanni 7 da suka wuce. An shigar da ƙararrakin da suka shafi fasa ƙauri 42 a gaban kotu a bara.
First of all, we have to enforce.
Da farko dai dole mu tursasa doka, mu kai samame, mu kama, sannan kuma mu gurfanar da masu laifi. Mun samar da matakan gani ga wani domin sa mai yin fasakori ya yi tunani game da harkar.
To amma waɗannan kaya har yanzu na samun shiga ƙasar. Masu bincike na yin iya ƙoƙarinsu su rage sana'ar. To amma suna faɗi tashin dakatar da ita. Buƙatar waɗannan kaya ga alama ba ƙaƙƙautawa, kuma gwamnati ta kasa samun amsa har yanzu.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan bindiga sun kashe akalla mutum 21 a wasu hare-hare guda biyu da suka kai jihar Plateau a Najeriya. 'Yan bindigar sun buɗe wuta akan mutanen da ke kusa da wata mashaya a garin Barkin Ladi a ranar Laraba da daddare, inda suka kashe mutum bakwai. A ranar Talata kuma waɗanda ake zargin makiyaya ne sun kashe mutum 14 da suka da ɗan sanda a ƙauyen Jol. Ma'aikatan ceto na yunkuri na ƙarshe wajen lalubo waɗanda ke da sauran numfashi bayan girgizar ƙasa da kuma guguwar tsunami da ta afkawa Indonesia a makon da ya gabata.
Akalla mutum 400,000 ne aka san da cewar sun mutu a bala'in na ranar Juma'a. Amma jami'ai na tsammanin yawan mutanen da za su iya karuwa saboda har yanzu ba a ga mutane da dama ba. To madalla. Wasu mutum 300,000 'yan ƙasashen waje ne ke aikin boyi-boyi a cikin gida a ƙasar Hong Kong. Doka dai ta buƙaci su zauna a cikin gidajen waɗanda suka ɗauke su aikin. Suna aiki ne kwanaki 6 har zuwa sa'o'i 18 a rana, kuma ana biyan su albashin da bai taka kara ya karya ba. Wannan labari ne na Melania, wacce take amfani da ranar hutunta ta kwana guda domin shiga wasu hidindimu na al'umma domin kaucewa kaɗaici da nuna wariya. Ga dai labarin nata.
I'm Melanie Miliano.
Sunana Melania Milano, shekara ta 30, na fito ne daga Philippines.
Melania na aiki ne a matsayin yarinyar gida a Hong Kong, tana ɗaya daga cikin ma'aikatan gida 300,000 a birnin. Ta shiga cikin wani gwajin sarauniyar kyau na yankin.
I think it changes my life as domestic.
Ina jin ya sauya rayuwata a matsayina na mai yin aikatau, saboda ya ƙarfafa min gwiwa.
Mutane da yawa a Hong Kong na dogara akan 'yan aikin gida kamar Melania don girki da shara da kuma kula da yara. 'Yan aikin gidan kan yi aiki har na sa'o'i 18 a rana, kwana 6 a mako, a kan ɗan ƙanƙanin albashi.
When I'm cooking, if I have still
Idan ina yin girki don kuma ina da ɗan sarari, nakan yi rawa a cikin ɗakin girki. Wata sa'a nakan taka sayyada. Ba zan iya kula da iyalina ba idan ina Philippines, saboda albashin bai taka kara ya karya ba. Ina kewar su matuƙa.
To amma daga ƙarshe aikin shekara 6 ya biya.
I bought a land for us.
Na saya mana fili, yanzu kawuna na gina mana gida.
House.
Galibin ma'aikatan gidaje na zuwa ƙasar ne daga Philippines ko kuma Indonesia. Dokar Hong Kong na buƙatar su su zauna a gidajen waɗanda suke yi wa aiki. Da yawa na jin dokar a matsayin mai mayar da su saniyar ware kuma mai gajiyarwa. A ranakun Lahadi, al'ummar kan shirya hidindimu domin samun sararawa.
I want to join the pageant in Hong Kong because
Na so shiga gwajin sarauniyar kyau a Hong Kong saboda ina son samun ƙarin gogewa da kuma ƙarin abokai. Lashe gwajin sarauniyar kyan tamkar kayi iya ƙoƙarinka ne, ka yi murmushinka mafi kyau da kuma gwajin tufafin ƙawa yadda ya kamata.
Bayan makonni 8 na atisaye, Mehelenia ta lashe wata kyauta a wajen bikin.
I'm very proud that I
Ina matuƙar alfahari da cin wannan lambar yabo. A gare ni, kyau ba a fuska yake ba, amma a zuciya.
Not on the face, but it's in the heart.